Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na kusan ma'anin sunayenku. Kamar yadda kuka sani, wannan shine darasi na shida a wannan karatun namu. Mun samu tambayoyi da yawa daga mutane, amma za mu fara yau, gobe za mu kammala. Kamar dai kullum, za mu fara daga ɓangaren maza. Suna na farko Mustapha. Mustapha na nufin zaɓaɓɓe. Suna na biyu Adam. Sunan annabin Allah ne, kuma mutum na farko da aka halitta. Suna na uku Haidar. Haidar na nufin zaki, kuma laƙabin Sayyidi Ali radiyallahu anhu. Suna na huɗu Harun, wanda Hausawa ke kiran shi Haruna. Harun na nufin mai tausayi. Suna na biyar Nuhu, wanda Hausawa ke kiran shi Nuhu. Sunan annabin Allah ne. A Bible ana kiran shi Noah. Suna na shida Yunus. Yunus sunan annabin Allah ne. A Bible ana kiran shi Jonah. Suna na bakwai Suleiman. Suleiman sunan annabin Allah ne, kuma ɗan Annabi Dauda. A Bible ana kiran shi Solomon. Akwai wani suna da ake yawan tambayan mu, Sani. Har yanzu ba mu samu ma'anan shi ba, amma Sani yana nufin na biyu. Idan mun samu ma'anan, insha Allahu a haɗuwan mu na gobe za mu yi bayani. Suna na mata na farko Farida. Farida na nufin na musamman, ma'ana wacce babu irinta. Suna na biyu Hajara. Hajara sunan matan Annabi Ibrahim ne, kuma mahaifiyar Annabi Ismail. Suna na uku Hibatullah. Hibatullah na nufin kyautar Allah. Suna na huɗu Sumayya. Sumayya ita ce ƙaramar Samiya, wato dogo ko bisa. Suna na biyar Nusaiba. Nusaiba ita ce ƙaramar Nasiba, wato daraja. Suna na shida kuma na ƙarshe Kamila. Kamila na nufin cikakke. Duka a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau. Waɗanda ba su ji sunansu ba, insha Allahu gobe za mu gaya musu ma'anin sunayensu. Ga mai son ya san ma'anan wani suna, ga lambar Telegram nan, ba a kira, sai dai a tura message. Bisalam.